A labaran za ku ji cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Ganduje shugaban kwamitin gudanarwar hukumar kula da filayen sama. A kuma labaran za ku ji cewa gwamnatin Zamfara ta ɗauki ɗalibai 16 da yaƙin Sudan ya koro aiki. Da ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa ɗan majalisar Amurka ya kawo ƙudurin da zai baiwa Trump damar wa'adi na uku. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Asabar 25 ga watan Janairu shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban kwamitin gudanarwar hukumar kula da filayen sama FAAN. Tinubu ya kuma naɗa tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar gwamnan Kano a zaɓen shekarar 2023 Nasiru Gawuna a matsayin shugaban hukumar bankin bayar da rancen sayen gida wato Mortgage Bank. Haka kuma shugaban ya naɗa sakataren jam'iyyar APC na ƙasa Sanata Bashiru Ajibola a matsayin shugaban hukumar gudanarwar NSDC. Hakan ne na ƙunshe ne cikin wata wasiƙa da Bayo Onanuga ya fitar, inda a ciki aka sanar da naɗe-naɗen a ranar Juma'a. Sannan shugaban ya naɗa ƙaramin ministan ayyuka Augustine Chukwu Umahi a matsayin shugaban hukumar gudanarwa ta asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. A wani labarin kuma, ma'aikatar noma ta ƙasar nan ta ce za ta gina ɗakunan gwaje-gwajen nau'o'in ƙasa a ƙananan hukumomin jihar Kano 44. Ma'aikatar ta ce ɗakunan binciken za su taimaka wa manoma wajen tantance irin shuka da ta dace da ƙasar gonakinsu ta yadda za a samu yabanya. Ƙarƙashin shirin an zaɓi jihohin Kano da Oyo don yin gwajin, inda ake fatan samar da na'urorin zamani da ƙwararrun ma'aikata. Alhaji Isa Isiyaku Hotoro, babban jami'i a ma'aikatar harkokin noma da bunƙasa samar da abinci ta tarayya da ke jihar Kano, shi ne wakilci ministan ma'aikatar a wajen wani taron tattaunawa game da yadda za a samar da ɗakuna a jihar Kano. A nan kuma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo gida Najeriya bayan gurfana a gaban wata kotu a birnin Paris na ƙasar Faransa. Cikin wani bidiyo da tsohon mataimakinsa na musamman kan harkokin sadarwa Bashir Ahmad ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya nuna lokacin da tsohon shugaban ƙasar ke sauka daga jirgi a jihar Katsina. A farkon makon nan ne tsofaffin shugabannin ƙasar nan biyu Olusegun Obasanjo da Muhammadu Buhari suka bayyana a gaban wata kotun cinikayya ta ƙasa da ƙasa da ke birnin Paris na ƙasar Faransa domin ba da ba'asi dangane da kwangilar aikin gina cibiyar samar da wutar lantarki ta Mambila da ke jihar Taraba, wanda wani kamfani mai suna Sunrise Power ne dai ya kai gwamnatin Najeriya ƙara kan saɓa ƙa'idojin kwangilar, inda yake neman gwamnati ta biya shi dala Amurka biliyan 2 da miliyan 300 a matsayin diyya na asarar da aka janyo masa. Tsoffin shugabannin biyu sun bayar da shaidar kan abin da suka sani dangane da kwangilar da aka bayar da ita a shekarar 2003 lokacin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. A nan kuma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya baiwa ɗaliban jihar su 16 da suka karanci aikin jinya a jami'ar Sudan aiki. A ranar Alhamis ne gwamnan ya gabatar wa ɗaliban takardunsu na shaidar kammala karatu da jami'ar ta aiko musu a fadar gwamnatin jihar da ke birnin Gusau. Hakan yana ƙunshe ne cikin wata sanarwa da kakakin gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar, inda ya ce a shekarar 2023 ne gwamnatin jihar ta kwaso ɗaliban Zamfara 66 da ta tura Sudan domin karatu bayan ɓarkewar rikicin ƙasar. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnatin jihar ta haɗa kai da hukumar gudanarwar jami'ar domin baiwa ɗalibai 16 damar rubuta jarrabawar tasu ta ƙarshe wanda aka yi a Najeriya. Daga nan kuma jami'ar ta aika wa ɗaliban takardun shaidar kammala karatun nasu, wanda kuma gwamna ya gabatar musu a lokacin da ya yi musu albishirin ba su aiki a gwamnatin jihar. Daga ƙetare, wani ɗan majalisar Amurka ya kawo ƙudurin da zai baiwa shugaban ƙasar Donald Trump damar zarcewar wa'adin mulki na uku a matsayin shugaban ƙasa. Andy Ogles, ɗan majalisa mai wakiltar Tennessee, ya gabatar da ƙudurin domin gyara ga sashe na 22 da aka taɓa gyara a baya domin hana shugabancin ƙasar sama da wa'adi biyu. Sabon ƙudurin zai baiwa shugaban ƙasar damar yin wa'adi uku, matuƙar guda biyu ne ya yi a jere ba duka ukun ba. Sai dai gyaran kundin tsarin mulkin Amurka na da wahala, inda ake buƙatar 2/3 'yan majalisa da 'yan majalisar dattawa su amince. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran da ya tun da fari kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Ganduje shugaban kwamitin gudanarwar hukumar kula da filayen sama.
A kuma labaran kun ji cewa gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki ɗaliban jihar 16 da yaƙin Sudan ya koro aiki. Da ƙetare a labaran kuma kun ji cewa ɗan majalisar Amurka ya kawo ƙudurin da zai baiwa Donald Trump damar wa'adi na uku. Za ku bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafin na Instagram domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.